أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, layin jiyare, domin ci gaba da karatu a littafi da muka fara mai taken Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da ke magana akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kal'ada, kamar yadda muka saba, a duk lokacin da wata mas'ala ta bijiro wacce take bukatan wayar da kan al'ummar musulmi ko ɗaliban ilimi suka ɗauke ta a karkace, mukan yi bayani na ilimi domin sauke nauyi. Don so da dama akan zo ana tafiya akan wani tsari na karantarwa na ilimi, kaga kaman ɗaliban ahalus sunna sun fahimci ina aka dosa, amma idan wani abu ya faru sai kaga ashe aiki yana nan a jibge, ba fahimci menene ba. So saboda haka yau karatu ne za mu yi mai taken "An yi walƙiya mun gane". Wannan shine zama na farko. Idan Allah maɗaukakin sarki ya ranta mana rai, gobe za mu ƙarasa wannan lakca mai sunan "An yi walƙiya mun gane". Wannan lakca ce da za ta shafi mabuɗi wa al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, waɗanda harshen Hausa ke iya kai musu, da ma wanda za a fassara masa. Saboda haka ba karatu ne wanda za ta takaita akan wani ba, ba kuma raddi ne ma wani ba, mabuɗi ne daga cikin mabuɗi wanda ya kamata mu fuskanta ta fuskan manhajin ahlus sunna. Kuma zan iya cewa wannan karatun da zan yi yau kusan shine ni mabuɗi daga cikin mabuɗi mafi girma na mafarin yaɗa da'awata, don mutum ya san menene aƙida na kuma akan me nake tafiya. Saboda idan zaka je ka wayi gari kana jingina kanka zuwa gare ni, kana cewa kai ɗalibin Malam Jamilu ne, amma kuma manhajin da nake tafiya a kansa daban yake da manhajin da kake kai, to kaga mun yi hannun riga da kai kenan. So aƙida ta da matsayana da abin da aka karantar da ni da abin da nake rayuwa a kansa, ka saurara domin ka ji yau. Wannan lakcan ne mata take da suna "Manhajus Salaf huwa al-Islam al-Musaffa", manhajin magabata na ƙwarai, tafarkin magabata na ƙwarai shine asalin Musulunci wanda yake tantantacce, ingantacce. Shigen irin wannan lakcan, da yawa daga cikin malamanmu, kowa a rayuwansa yakan gabatar da irin wannan lakcan. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, kusan ya yi ta a matsayin mabuɗi da ya kira ta da suna "Gwagwarmaya, ina aka kwana kan buɗe masallacin Sabuwar Gandu". Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, irin wannan lakcan kusan ya yi ta da ya yi mata mabuɗi da suna aƙidarsa da kuma tafiyar manhajin salafiyya. Irin wannan lakcan kusan lakca ce wacce da Dr. Idris Abdulaziz da ta Tauhidi, Allah ya masa rahama, kusan ya yi irinta wadda ya kira ta da suna "Gwagwarmaya", yayin da ya je buɗe masallaci daga cikin masallatayyan ɗaya daga cikin ɗalibansa. To ka ɗauka wannan lakcan mabuɗi ne na fahimtan ina na dosa, matuƙar kana neman ka bi ni a tsarin karantarwa. In dai wannan lakcan baka fahimce ta ba, wanda zan gabatar a cikin kwana 3 ko kwana 5 yadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara, to ya gwada cewa kwata-kwata baka ma san manhaji na ba, kuma baka fahimce ni ba. Saboda haka wannan karatun da za mu gabatar karatu ne mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda ya kamata duk wani ɗalibin ilimi, in dai kana da fahimta na manhajin Ahlus sunna, manhajin salafiyya, kuma kake ganin cewa kana cikin mutanen da ka aminta da idan na faɗi magana za ka iya ɗauka ka yadda da shi, to ka saurara ka ji, karatun yana da muhimmanci a wajenka, don ka san cewa ina na dosa, akan me nake rayuwa, me aƙida na, shin aƙida na daidai yake da aƙidan magabata, kuma shin ni a manhajin da nake tafiya, shin manhaji ne na wani malami daga cikin malamai a kurkusan nan, ko kuwa manhaji ne wanda nake tafiya a kansa tun manhajin magabata na ƙwarai shekara 1400 da wani abu? Ka fahimci wannan. So idan ka fahimci wannan, insha Allahu ta'ala, wannan zai taimaka maka wajen ɗaura dukkanin abin da zaka ɗaura ta ɓangaren wato ainihin fahimtar karatu da kuma wato ainihin sanin ina aka dosa. Yadda na faɗa, wannan karatu da zan yi yanzu a yau ranar Juma'a, a yau kai ranar Alhamis, wanda ya daidai da 14 ne ko? Yau 14 ga watan 9 shekara ko 18, a'a, 18 ko 19? Yau 18 ne? Wannan karatu da nake yin sa a yanzu haka a yau ranar Alhamis, wanda ya daidai da 18 ga watan 9 shekara ta 2025, mabuɗi ne daga cikin mabuɗai da zai sa ka fahimci akan wani manhaji nake tafiya kuma menene aƙida na. Lakca ne da na bata take a matsayin mabuɗi daga cikin mabuɗin da'awar da na fara ta shekara 15 da suka gabata, wanda da yawa daga cikin mutane ba su san idanuna ba sai shekara 3 zuwa 4 a social media da suka fara gani na. To shekara 15 da suka wuce zuwa 16, dan na fara karantarwa, a sa min kujera in karantar da mutane, a tara mun su tun 2007. Kaga yanzu idan ka irga shekara nawa? A'a, bai kai shekara 20 ba. Shekara sha nawa? Shekara 18 dai. Muna cikin wannan shekara ta 25. Shekara 18. To daga shekara 18 ɗin nan, aƙidar da nake tafiya a kanta, da malaman da suka karantar da ni, da karance-karancen da na fita na je na yi na dawo, da malaman da suka karantar da ni a cikin gida, da wanda suka karantar da ni a waje, to ga aƙida na nan, ka tsaya ka saurara ka ji. Wannan lakcan da ta amfane ka, da ta amfani duk wanda yake so ya yadda da dukkanin abin da zai fito daga bakina. Lakca ce mai taken "An yi walƙiya mun gane", kuma mabuɗi ne na mafarin da'awa da na ɗaura ta a ɗan ba wanda na faro shekara 18 da ya gabata. Ka fahimci wannan da kyau, wannan zai taimaka maka insha Allahu ta'ala.
Da farko, kamar yadda na faɗa akan cewa na yi take wa lakcar da Hausa mai suna "An yi walƙiya mun gane", sannan kuma lakca ce da ta kasance akan bayani na manhajin magabata, wanda ne masa unwani ko maudu'in da muka ɗauka shine manhajus salafi, manhajin magabata, tafarkin magabata, huwal islamul musaffa, shine musulunci tantantacce, shine musulunci gangariya. Wannan zai kai mu zuwa ga fahimtan wai menene manhajin salafiya, kuma yaya, meye khasa'is nasu waɗanda suke tafiya akai. Zan karanto in yi bayani akai, kuma zan yi itimadi ne akan littattafai na magabata na ƙwarai. Duk littafin da insha Allah ta'ala zan yi magana a kansa a mafatakin farko, littafi ne wanda ya fi shekara 500 da bugawa. Kazalika sai wayanda ba a rasawa na fahimta, littattafai kamar na su Sheikh Usaimin da sauransu. Daga cikin littafin da dan maka itimadi a kansa, zan yi karatu a ciki, ka je ka duba, akwai Al-Itisam na Imam Shatibi. Sannan zan taɓa littafin Al-Ibana, ɗaya ne daga cikin littattafai na magabata na ƙwarai. Sannan Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam rahimahullah. Zan taɓa littafin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Jauzi. Sannan zan taɓa littafi cikin littattafan magabata na ƙwarai da ake kiransa da suna Usulus Sunna na Ahmad bin Hanbal, shi ma zaka ji zan leka karatu a cikinsa. Zan taɓa littafi na wato ainihin Lum'atul Itiqad na Ibn Qudama. Sannan zan taɓa littafi mai taken Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari. Zan shiga cikin littafi mai taken Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi. Kuma duk karatuttukan da ɗan yi tijwali a kansu akan wannan, da littafin Al-Muwafaqat, shi ma da ka iya dubawa. Abinda zan faɗa, zan kafa references da yawa a cikinsa. Dukkanin abin da zan karanta su na aqidan da ya shafi abin da nake rayuwa a kansa, ka je ka duba wannan littafi, littattafan, insha Allah ta'ala zaka samu. Kazalika tsarin rayuwa na da magabatan da na ɗauke su a matsayin biography, zan kafa dalilai da su. Su ne abun koyi waɗanda tarihinsu da biographinsu na duba shine biographin da na ɗaura rayuwa ta a kai. Kake ganin ina taka tsantsan akan abubuwa da yawa. Malamai guda uku ne, kuma zan baka tarihinsu zaka ji. Su ne suka zame min fitila cikin magabata na ƙwarai akan da'awar da ka ganni a yanzu haka nake yi. Malami na farko wanda tarihinsa ya zamo min babban abun koyi shine Imamul Barbahari. Imamul Barbahari, na yi bincike akan tarjamansa matuƙa sosai. Na ga irin gwagwarmayarsa, na ga yadda ya sha wahala, na ga yadda yake taka tsantsan da al'amarin duniya, na ga irin gwagwarmayar da ya yi, na ga yadda aka manna masa wanted ana neman sa, har sai da ta kai matakin ya bar gari ya gudu. Rasuwarsa ma ba wanda ya san a ina ya rasu sai daga baya, saboda ana neman sa wanted za a kashe shi. Wannan yana ɗaya daga cikin malaman da na yi karatu akan tarjaman su lokacin da zan kafa tarihi ko kuma lokacin da zan kafa harka ta da'awata kafin in fara. Malami na biyu wanda na tasirantu da tarjamarsa shine Imamul Bagawi. Imamul Bagawi, na dubi tarjamansa da gwagwarmayarsa. A jikin tarihin Imamul Bagawi na koyi ƙana'a da yarda da ƙaddara da kuma rashin hangen abin da ke hannun wani. Kuma zan ba ku tarihinsa za ku ji. Imamul Bagawi, Allah maɗaukakin sarki ya jarrabi ƙabilarsu da talauci. Shi kanshi bayi da kuɗi, amma Allah maɗaukakin sarki ya masa, ya bashi, ya tara masa tarin ilimi, sai da ta kai matakin ana kiransa da suna Rukunul Islam, ana ce masa Hujjatul Islam, saboda aikin da yi wa sunna. A daidai lokacin da gwamnoni da shugabannin ƙasa tamwili ƙarfafa bid'a suke yi, amma a lokacin yake mene? Ya tsaya tsayuwar daka akan sunna. Ga talauci, amma haka ya daure ya danna zuciyarsa ya riko da sunnan manzon Allah.
Kuma ya yada sunna har ta kai ma zuwa yau muka same ta. Da shi da Imam al-Barbahari suna cikin mutanen da a tarihin malaman da na ɗauka a matsayin biography a rayuwana suna da tasiri matuƙa sosai. Malami na uku cikin magabata na ƙwarai wanda na ɗauki biography rayuwarsa, na ɗaura gwagwarmayan karantarwa na ne yadda akan zan zauno a kai, shine Imamu Tahawi. Imamu Tahawi a biography na rayuwarsa, duk ɗalibin da yake zama da ni ya san cewa duk lokacin da na tashi zan yi magana ina yawan kafa references da Imamu Tahawi, mai littafin Aqidatu Tahawiyya. Imamu Tahawi na tasirantu matuƙa sosai da yadda ya gudanar da al'amarinsa da kuma karatunsa, saboda rayuwarsa akwai ban mamaki a ciki. Da farko lokacin da ya fara koyon karatu ma baya ganewa, baya gane karatu. Akan masa bita, Imamu Shafi'i yakan masa bitan karatu so 40 bai gane ba, har a watse. Daga baya Imamu Shafi'i ya kira shi ya sake maimaita masa kafin ya iya mene yayi istidrakin abin da ake nufi. Ta kai ma matakin Imamul Muzni kawunsa ne, yana zuwa yana karatu a gabansa, amma sai da Imamul Muzni ya ce masa ya kamata aika haƙura da karatun nan dan ina gaba ka da rabuwa cikin karatu, duk abin da aka karanta maka baka gane shi. Wannan dalilin ya saka Imamu Tahawi ya bar gaban Imamu Shafi'i, ya zara kansa ya koma wajen malaman Hanafiya ya ci gaba da karatu. Shi yasa farkon rayuwarsa da aka tarar da dan mazhaban Shafi'i ne, amma a ƙarshen rayuwarsa ya koma Hanafiyul mazhab. Gwagwarmayarsa wajen kafa addini da littafinsa ta Aqidatu Tahawiyya sai da ta kaima matakin Imamu Tahawi sai da aka zaunar da shi gaban alƙalai ɗaiɗaiɗaiɗai guda 80 akan littafin da yayi na Aqidatu Tahawiyya. Ya sha gwagwarmaya a daidai lokacin da yayi zamani da wani babban sarki, gwamna bakin azzalimi wanda ake kiransa da suna Jayyar. Amma Jayyar sanadin shiriyarsa shine tsayuwarsa gaban wani? Tsayuwarsa gaban wa? Tsayuwarsa gaban Imamu Tahawi. Imamu Tahawi yana zaune ya shigo cikin wajen karatu ya zo ya same shi. Imamu Tahawi saboda ya san azzalumi ne, bakin azzalumi ne, lokacin da ya gan shi sai da gabansa ya faɗi. Ya ce masa a'a, sai ya kwantar masa da hankali ya ce na zo ne wajenka saboda wasu abubuwa. Suka gaisa da shi ya zauna. Ya ce masa ka faɗa mun meye abin da kake so. Ya ce bana buƙatan komi a wajenka. Ya ce masa kana da gida? Ya ce a'a. Ya ce kana da ƙasa mu gina maka gidan? Ya ce bana buƙata. Shugaban ƙasa ya shiga kanka ya tambaye ka me kake so. Ya ce masa to ina da ƴa, saboda bai wanda Allah ya maka da yadda kake tsayuwa akan gaskiya da ka iya aurenta? Ya ce ba zan iya auren ƴarka ba. Shugaban ƙasa ya tallata ma kuɗi ka ajiye, a ce ka gwada gida, ka gwada filinka a gina maka, ya ce a'a. A ce za a saya maka filin, ya ce a'a. Ya ce akwai ƴata za ka aura tana magana kanka, ya ce a'a. Ya ce to me kake buƙata, me kake so ai maka? Ya ce ba abin da nake so, iyaka kawai ka ji tsoron Allah, ka kiyayi lahirarka, ka guji zalunci, ka tsayar da adalci, ka ba ma kowa hakkinsa saboda rayuwarka ta yi kyau. Ba wai ni ka zo ka saya min fili ba, ko ni ka zo ka gina min gida ba. Wayannan malaman ka kimanta su da malamanmu na yanzu a yanzu. To wannan shine Imamu Tahawi. Yana ɗaya daga cikin malaman da na ɗauki biography na rayuwarsu, kusan nake tafiya namazat ne daga cikin namazat na tafiyan da nake yi a kansa. A lokacin yayi nasiha mai ratsa zuciya ma wannan shugaban da ya zo kansa, ya koma kuma sanadin shiryansa kenan shugaban. To wayannan fa su ne malaman Allah, wayanda dukiya ko tunanin yaya za yi a gina rai ba shine ya za yi a gina kai ba shine damuwarsu ba. A'a, ya za yi al'umma ta zauna lafiya, ya za a yi al'umman ta ginu shine. Saboda haka na faɗa ranan a wajen karatu, na ce mutane da yawa hatta cikin ɗaliban da suke zuwa nake karantar da su, da yawa ba su fahimci harkan da'awa na ba, ko kuma ina na sa ka gaba ba, ba su fahimta ba.
Ba su fahimta ba. Ni ba na shigo harkan da'awa ba ne don in samu jari. Ba na shigo harkan da'awa ne don yi gasa da wani malami ba. Ba na shigo harkan da'awa ba ne don a sanni a dinga kiran sunana daidai yake da sunan malaman Izala da wane ne ba. Wannan ba shi ba ne manufata ba. Yawa. Na shigo harkan da'awa ce domin barnan da aka ɓata ta, Allah ya bani iko ya sa in iya gyarawa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, na je na yi karatu ne na dawo domin in ilmantar da al'umma, ba na zo ne don azurta kaina ba. Na yi karatu ne na ahalus sunna, na zauna na wahala, na yi karatun a gaban malaman, na yi ta karatuttuka daban-daban, ba don komi ba sai dan in zo in rayu a ƙarƙashin aƙidan ahalus sunna kuma in karantar da mutane gwargwadon abin da na san na sani. Amma ba harkan da'awata ba na sa riga ba ne ni. Hidiman da'awata ba magana in hau mota ba ne, baya cikin lissafi na wannan, kuma baya cikin abin da na saka gaba. Duk wayannan abubuwan a riban kafan ma abun banza ni na ɗauke su, in sun zo falillahi alhamdu, ba su zo kuma ba sa cikin lissafi na. Saboda haka manufata da taka ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa ta iya yiwa ka gani inda nake zafi sai kaga kai wajen ba waje ne da ya kamata a yi a mene a yi zafi ba. Wutan da yake ruruwa a zuciya na ba iri ɗaya ne da naka ba, saboda kowa da irin manufarsa. Manufarka daban, tawa daban. Manufarka ta sa manyan riga ne hala, manufarka na kai gidan naka na kanka ne a jikin da'awar. Manufarka ta iya yiwa kai ka saya ita da'awar ne ka mata wahala ko an mata wahala, ya kamata ta ciyar da kai, miyan gidanka ya canja, ka koma ka samu motar hawa, ka yi masallaci kuma wani ne zai gina maka. Wannan halakai shine manufarka. To ni manufana ba nan na sa gaba ba. Manufata shine dawo da al'umman musulmi cikin hayyacin su, san ina suka dosa. Duk wata baraka yaya za a yi mu bita a toshe ta, al'umman musulmai su koma sanin wai menene aqidan Ahlus sunna tukunna na asali, wai meye sunnan ma tukunna kansa. Ka fahimci wannan. Idan Allah madaukakin sarki ya sa ka iya fahimtar wannan karatun, to zai zame maka da sauƙi a lokacin da kaga dan iya samun saɓani da kowa a duniyar nan. Dan duk duniya ba wanda bazan iya samun saɓani da shi ba idan dai ya saba wa sunnan da na karanta ko aka karantar da ni. Ya kamata ku san wannan. Kuma ba wani a tafiyar da nake yi, ba wani mutum wanda yake shafeffe da mai ne a wajena, babu shi. Duk ƙaunan da kake mun, duk soyayyen da yake tsakanina da kai, idan ka saba wa sunna za mu saba da kai, hannun riga za mu yi. Yawa shine ai na faɗa abin da na faɗa, wasu suke mamaki. Akwai wani ɗan uwana daga cikin ƴan uwa ne na kusa, muka haɗu da shi, yake gaya min cewa kai malam, irin wannan da'awar taku zagin rashin mutunci, ana muku rashin mutunci, ana zagi, ana kaza kaza, ya kamata gaskiya a rage. Wai su suna jin zafin abun. Dan uwana ne na kusa. Nace masa da Allah dakata da Allah. Yawa. Nace masa kaddara na ne Allah madaukakin sarki da ya sanya ka zamo jini na, kuma kaddaranka ne ka zamo in zamo jininka. Amma fa ba kaddaranka ba ne ya kasance dole sai kai mu'amala tare da ni ba. Saboda haka idan kana ga zagin da ake yi mun, ko ake yi wa danginmu, ko ake yi wa mahaifi, ko ake yi wa mahaifiya, kake ganin kai tana ma zafi, to ka daure da Allah, idan zaka iya zara jinin da ke jikina tsakanina ni da kai ka cire shi, don wannan abun ban san ranar barinsa ba, sai dai mutuwa ya bari ya sa an bari, kuma ban fara saboda an bari ba. Yace iya, nace masa ƙwarai da gaske wannan shine magana. Yawa rankatakaf dangi na babu wanda bai sani ba, in dai akan harkan da'awar da nake yi ne, baka isa ka samun baki ba, ka tsaya matsayinka kawai, ba ruwanka da wannan. Kaddara ta ce in zamo dan uwanka, ma ba kaddara na ba ne, abin da Allah ya kaddara min na aikin da zan yi wa addinin sa, kuma sai ka tsoma bakinka a ciki ba. Wannan baka da sai akan wannan, kai hidiman gabanka kawai. To kaga idan ban sake ma wani wanda nake da alaka da shi ta jini ba ya kutsa cikin wannan abun ba, kuma ban iya daga masa kafa ba, kana ganin akwai wani a gefe da dan iya daga masa kafa saboda wani abu?
Tafiya ce wacce na ɗauko ta, bana jin maganan kowa a kanta. Yawa, sai dai kawai idan ya zo da gaskiya. Bana iya ɗaukan shawarin kowa akan wannan tafiyar ta sunna, sai dai idan shawarin ya dace da gaskiya. Ka fahimci wannan. Yawa, saboda ni ba abun mamaki ba ne, duk yadda muke da kai, wallahi tallahi za mu iya sabawa da kai, kuma sabawa ta har abada, in dai akan karantar wannan ne. Wallahi sabawa ta har abada za mu iya yi da kai, kasance tsakanin da kai daga ni sai sallah, daga ni sai kai sai sallama kawai. Sallama kadai da ta dinga hada ne da kai. Yawa. So saboda haka ku fahimci wannan saƙon, zai taimaka matuka sosai. Sako ne mai taken an yi walƙiya mun gane, mabuɗi ne na mafarin wannan da'awa da duk wanda yake neman ya bita. Da'awa ce wacce za ta ɗaura akan magabatanmu tun daga kansu Imamu Malik har izuwa kan waɗannan malaman namu da Allah Maɗaukakin sarki wadata mu da su a Najeriya, waɗanda Allah ya sa muke kyautata musu zato. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Sheikh Albani Zaria, Dr. Idris Abdulaziz, wanda sun sha gwagwarmaya, sun wahala, suna cikin malaman Najeriya waɗanda suka wahala wa sunna a daidai wannan ɗan tsakanin. To da'awa ce irin tasu da ɗaurawa a kai daga inda suka tsaya. Saboda haka ta iya yiwa a wani lokaci da ka ji fahimta ta ta saɓawa fahimtar Sheikh Jafar, kar ka yi mamaki, ba dan komai ba saboda bana bin Sheikh Jafar a matsayin ido a rufe. Duk inda Sheikh Jafar yayi daidai zan kasance tare da shi, duk inda Sheikh Jafar ya saba zan masa addu'a Allah ya yafe masa. Ta iya yiwa wata rana zaka ji magana na ya saba wa maganan Sheikh Albani Zaria, kar ka yi mamaki. A'a, akwai inda zan dace tare da Sheikh Albani Zaria, akwai inda kuma zan saba tare da shi. Ta iya yiwa wata rana ka ana cikin karatu zaka ji fahimta ta ta saba wa fahimtar Dr. Idris Abdulaziz a matsayinsa na malami kuma uba a gare mu. To kar ka yi mamaki, ba ina bin shi ba ne da makauniyar biyayya, ina bin shi ne idanu na abuɗe, ta inda yi daidai zaka ji ni, ta inda ya saba wa fahimta wadda na auna da ma'auni na ilimi na iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani, to zaka ji na saba masa akan wannan, sai masa addu'a. Ba ma su kaɗai ba, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, akwai inda zan zo a cikin ina karatu a cikin mazhaba ko ina karatu a cikin manhaji na salafiya, zan zo inda zan saba masa, ba dan komai ba saboda ba zan bi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da makauniyar biyayya ba. Kamar yadda a wani waje zan iya saba wa Usaimin, kamar yadda a wani waje zan iya saba wa wato ainihin Bin Baz, sannan kuma a wani waje zan iya saba wa Fauzan akan fahimtarsa, ba dan komai ba saboda dukkaninsu babu mutum ɗaya da Allah ya kallafa mun dole dole sai na bi shi. Iyaka Allah madaukakin sarki ya daura mun ne in bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa bi hudahu muqtadi. Haka ka haura sama, akwai ran da za mu zo muna karatu, ka ji na zo kan karatu zan ce maka Ibn Taymiyyah bani tare da shi a nan wajen, saboda Ibn Taymiyyah Allah bai turo mun shi ba, amma Allah madaukakin sarki ya sa in yi masa biyayya ne cikin in yi biyayya cikin abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa wanda ya dace da maganganun manzon Allah. Zan iya saba wa Ibn al-Qayyim, zan iya saba wa Muhammad ibn Abdul Wahhab, wannan aqida ta ce, matafiya ta ce. Akwai inda duk wani malami da ka sani daga cikin magabatan nan, akwai inda za a zo karatu, idan ya saba wa abin da na karanta da abin da Allah madaukakin sarki ya bani na fahimta, to zan iya ajiye masa fahimtarsa in ɗauki abin da nake ganin shine madogara wanda yake na ƙwarai, ko in ɗauki malamin da ya wato ainihin saba masa a fahimtarsa, shi kuma wannan malamin ajiye shi. In ka gane wannan zai zame ma da sauƙi. Saboda haka lokacin da na yi saɓani da koma wane ne, kaga ba za ka zauna kana takaici kana jin haushi ba, zai zame maka da sauƙi. Kuma za kamata ka fahimta, bana cikin mutanen da suka shiga harkan karantarwa domin su gamsar da mai sauraro. Bana cikin mutanen da suka shiga harkan karantarwa don followers su ji daɗi. Bana cikin mutanen da suka shiga harkan karantarwa suke koyarwa domin in gaya maka abin da zai faranta maka rai. Hasali ma ni nakan zargi kaina a duk lokacin da na zo na yi karatun da kai ka zauna kai ta yabawa, ban ji cewa na taɓa aikin da dole ka ji haushi domin ka gyara ba, to nakan zargi kaina akan wannan karatun. Wannan ita ce aƙidata, kuma akan haka nake tafiya. Saboda haka ka fahimci wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa mai taken an yi walƙiya mun gane, zai sa ka fahimci ina na sa dosa, ina na dosa, kuma ina Manhajin tafiyata da harkan da'awata take so ta je, insha Allahu ta'ala. A zance mafi inganci, da'awar da nake tafiya akan ta ba da'awa ce da take yunkurin kafa alaka da wani ɗan siyasa ko kuma kwaram ko raraka ko tafiya gidansa ba. Babu wannan a cikin tsari na, ko neman taimakon wani akan wasu al'amura. Na dogara ga Allah ne akan dukkanin abin da zan yi na da'awata. Da Allah na dogara, dan shi yake yi kuma bai manta da ni ba. Duk abin da yayi akai na daidai ne. Idan ya bar ni a yadda nake gudanar da al'amura na har mutuwa na, falillahi alhamdu, na gode wa Allah akan wannan. Sai in yi addu'a Allah ya karɓi dan abin da na yi kuma ya raba ni da aikin riya. Idan Allah madaukakin sarki ya wadata ni, yasa nafi haka, nafi wannan matakin, to wannan ma na yadda hukuncinsa ne, na amince da wannan. Saboda haka ni a rayuwata bana musabaka tare da wani, bana kuma gasa tare da wani, saboda wane ya mallaki mota, ko saboda ƙungiya kaza, ko saboda tawaga kaza, ko saboda masu da'awa kaza sun samu mota kaza, ni ma sai in yi yunkurin dole dole sai Allah ya bani, ko kuma sai na kutsa na samu. A cikin tsari na babu wannan. Na faɗa ma wani ɗalibi nake cewa na kasa gane me yasa matasan malamai hankalinsu yake tashi dan mutum ya samu kansa yana da mashin. Imamul Bagawi har ya rasu ko jaki ɗaya Allah madaukakin sarki bai mallaka masa ba, amma kuma gashi har yau ana masa addu'a. Saboda haka bai samu daman ma ya je aikin haji ba, amma kuma aikinsa na ƙwarai gashi nan nan yawon su, kuma Allah madaukakin sarki ya sa wa rayuwarsa albarka. Nace bana yin nadama ko na minti ɗaya, kuma ban taɓa ɗaukan abun kunya ba ne. Inda a ce keke Allah ya mallaka mun, zan hau in kewaye garin nan in je in dawo. Kuma wallahi bana jin komi ko ɗar a cikin zuciya na, saboda zaka ganni ina karantarwa, an san idanuna a social media, amma keke nake hawa. Wallahi baya cikin lissafi na wannan. Idan jaki nake da shi, zan kada shi in bashi ciyawa ya ci, kuma in hau in je inda zan je in yi kasuwanci na in dawo. Ni baya cikin lissafi na wannan. Saboda haka idan keke Allah ya mallaka min, ita dan hau. In babur nake da ita, ita zan hau in je in yi harkata ta kasuwanci in dawo, kuma in zo in kafe abuna, in shiga harkokina na karantarwa. Baya cikin lissafi na akan cewa dolen dole tunda ina karantarwa sai na shiga harka na alfahari, ko kuma sai na yi gasa tare da su 'yan siyasa wajen sanya riguna, wajen hawa motoci, wajen gina gida na alfahari. Duk wannan baya cikin lissafi na, kuma na cire shi a cikin rayuwana. Kuma ina roƙon kada Allah madaukakin sarki ya jarabce ni da wannan. Ka fahimta, in ka fahimci wannan zai taimaka ma matuƙa sosai wajen ka gane cewa wa kake bi, saboda wannan ilimin amana ne. Manzo Allah ya faɗa, ku duba a wajen wa za ku ɗauki wato ainihin amanan iliminku. Allah ya sa mu dace. Wannan mashimfiɗa ne, sai mu shiga kan bayani kai tsaye akan karatu da muka ce za mu yi insha Allah ta'ala. Karatun da za mu yi, karatu mai taken "An yi walƙiya mun gane". Kamar yadda na faɗa, mabuɗi ne na sanin manhajin da'awar da zan ɗaura da'awata a kai daga yanzu, ko kuma tun daga lokacin da ka fara saurara akan wannan tsarin nake tafiya. Kai, daga ma lokacin da na fara karantarwa tun 2007 to 8, a wannan tsakanin izuwa yau 2025, to ga tsari na, ga kuma aƙidata, ga abin da nake tafiya a kai. Duk wani wanda ya gaya maka saɓanin abin da ni na faɗa ko na rayu a kansa, to ya mun ƙarya, kuma za mu tsaya gaban Allah Maɗaukakin sarki ni da shi. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan matafiya da nake kansa, inda kuskure a ciki, Allah ya haska mun cikin tafiyan da nake, Allah ya sa in gane. Idan babu kuskure a kai, to Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kashe ni akan wannan tafiyar, ta hanyar da in yarda da izzar sunna shi yafi akan karɓan kaskanci duk ƙarancinsa, domin sunna ta kwanta ƙasa. Allah ya samu wanye lafiya. Manhajus salafi huwa al-islamul musaffa. Tafarki na magabata na ƙwarai shine musulunci gangariya. Dalili akan haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara a hadisin da Imran bin Husayn ya rawaito radiyallahu anhu, da yake cewa Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairu ummati ko khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne karnin da na rayu akai. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan wa'anda suka biyo bayan su, thumma alladhina yalunahum, sa'annan wanda suka biyo bayan su. Imran ya ce fala adri, ya ce ban sani ba, a zakara ba'da qarnahu qarnaini, shin manzo Allah ya faɗi karnin nan bayan sa ya faɗi karni biyu ne ko kuma karni ɗaya ya faɗa, ko karni biyu ya faɗa kai ko karni uku? Yace wannan ban sani ba. Summa inna ba'dakum qauman, sai manzo Allah ya ce sa'an nan bayan ku za a samu wasu mutane yashhaduna wala yustashhadun, za su zo suna shaidawa amma ba a shaidawa akan su, wa yakhununa wala yu'tamanun, suna wato ainihin ha'inci ba a amintuwa da su, wa yunziruna wala yufun, suna yin alwashi kuma ba sa cikawa, wa yadhharu fihim thaman, a ƙarshen su zaka ga mutanen a ƙarshen zamani da su zo su bayyana suna yin teɓa, suna yin tumbi, suna yin jiki. Wai har ka ji malami ne ake magana sai yazo yana ce maka wai bushi bushashe, wai yanzu da bamu da kiba ma wannan abun zagi ne a wajen su. Su malanta a wajen su shine mutum ya cika yayi tumbi yana motsi da kyar, wannan shine malanta a wajen su. Wai hakan yana gwada kenan ce kenan yana cikin hutu. To wannan alama ne na tashin alkiyama, samun teɓa da tumbi mutum ya tara. To saboda haka isharan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wayannan al'umma wanda ya faɗa khairun nasi qarni, wanda suka fi alkhairi cikin mutane sune sahabbaina wanda suka yi karni tare da ni, sa'annan tabi'ai, sa'annan tabi'ut tabi'in. To wannan yana gwada cewa su ya cancanta mu duba a yayin da muke so mu yi addini. Saboda haka salafus salih, magabatan nan na ƙwarai, manhajinsu da ake ɗauka ana ɗauka ne wajen ƙudiri da aiki da kuma da'awa walistidlal da kuma kafa dalili. A manhajin salaf ba kawai zallan aƙida irin nasu ake ɗauka ba, a'a, zaka ɗauki aƙida irin nasu, zaka yi koyi da aiki irin nasu, aikin ka ya zamo irin na sahabbai ne, irin na tabi'ai ne, irin na tabi'ut tabi'in ne. Sannan kuma da'awar da kake yi irin da'awar ka ya zamo irin nasu ne. Dalilanka lokacin da kake kafa hujja ya zamo dalilan da kake kafa hujja da shi irin nasu ne. Shi yasa nace da yawa daga cikin ɗaliban ilimi ba su fahimci me ake nufi da suna manhajin magabata ba. Tunda za a zo ana magana sai mutum ya ce maka ai ya kafa dalili da alkitabu was sunna. A'a, ai mu idan ka kawo alkitabu was sunna to ba ma barin kwakwalwanka ita ta mana bayani akan alkitabu was sunna din. A'a, alkitabu was sunna aka ce kowa zai yi bayani irin nashi. To dan dariƙa ma zai ce maka wazakirina Allah kathiran ana nufin aje ayi zikiri ne a buga ƙirji. Kaga fahimta ne irin nashi ai. To kai ma ahlus sunna shi yasa ba za mu barka ka fassara da kwakwalwanka ba, sai mu ce maka alkitabu was sunna kake tafiya, amma akan me? Akan fahami salafi salih. Dole sai fahimtan ya zamo irin na sahabbai, sai fahimtan ya zamo irin na tabi'ai, sai fahimtan ya zamo irin na tabi'ut tabi'in. Duk yadda ka karanto ayar sai zama na ayar bata kama da irin fassaran sahabbai, ayan bata dace da fassaran tabi'ai ba, ayan bata dace da fassaran tabi'ut tabi'in ba, to aje maka abin ka za a yi. To wannan shine abin da da yawa daga cikin ɗalibai ba su gane ba wanda ya kamata su gane. Kenan manhajin salaf ana tafiya ne a kansa wajen ƙuduri, wajen aiki, wajen wato ainihin mene da'awa irin tasu ake yi, istidlali kafa dalili ma irin nasu ake yi, ba irin yadda ka gani kake gani ya kwanta maka a rai ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, Allah ya ce ku bi. Wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu hanyoyi wanda suke na daban, fatafarraqa bikum an sabili, sai a raba ku da bin hanya na, zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce wannan shine abin da nake muku wasiya da shi, sai ku zama masu mene, masu takawa. To wannan tafiyar ita ce manhajus salaf, Ita ce manhaji na tafarkin magabata, wanda shine huwal islamul musaffa, shine asalin musulunci gangariya, shine musulunci mene? Gangariya. To saboda haka ya kamata ka sani musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, in kana so ka zauna a kai babu ƙari babu rage, to dole sai ya zamo kamar irin musuluncin dawa da sahabbai suka yi, sai ya zamo irin aikin da sahabbai suka yi da wayanda suka biyo bayan su, ɗaliban su kenan. To wannan shine musulunci wanda ake kiransa da sunan musuluncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dubi da wannan, saboda haka zai kai mu mu fahimci me ya kamata mu lizimtu akai wajen wato ainihin tafiya akan tafarkin magabata din. Me ya kamata mu lizimtu akai wajen tafiya akan tafarkin magabata? Abin da ya kamata mu lizimci akai shine mu lizimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da yake faɗa akan cewa idan an samu saɓani, ya faɗa mana, yace innaha satakunu fitanun. Manzo Allah ya ce lallai akwai fitina da za ta afku. Sai sahabbai suka ce fa kaifa lana ya rasulullah, yaya za mu yi idan fitinan ta zo, mutane sun zo sun rarraba addini ya rasulullah? Aw kaifa nasna, ko yaya za mu aikata? Kala, sai manzo Allah ya ce tarji'u ila amrikum. Manzo Allah ya ce ku koma zuwa ga al'amarinku al'awwal, na farko. Abu nufi ku koma kan tafarkin da na barku akai, ku sahabbai, abin da na rayu akai. Mu kuma yanzu da ba sahabban, mu koma kan tafarkin wa? Sahabban. Shine abin da zai sa mu zauna lafiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu 'alaiha bin nawajis, sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Saboda haka mu ba ma kirkiran al'amura. Manzo Allah ya ce na umurce ku ku yi riko da sunnata, kar ku dinga kirkiran al'amura. Fa inna kullu muhdathatin biɗa, domin duk abin da aka kirkira biɗa ne, wa inna kulla bid'atin dalala, duk wata bid'a kuma bata ce. Saboda haka Ibnu Taymiyya yake faɗa, yace minal ma'lumi bid darura, yana cikin abin da ya kamata a sani a wajibi, liman tadabbara alkitabu was sunna, ga wanda yayi tunani akan alkitabu was sunna, wa mattafaqa alaihi Ahlus sunnati wal jamaa, da abin da Ahlus sunna wal jamaa suka yi ittifaki akai, min jami'i tawa'if, na akan soran dukkanin tawaga tawaga ɗin nan, anna khaira hazihi al umma, wanda suka fi kowa alkhairi a cikin wannan al'umman, fil a'mali, wajen aiki, wal aqwali, da zantuttuka, wal i'tiqadati, da ƙuduri, wa gairiha, da makamantansu, min kulli fadilatin, sun fi kowa falala, sune wato ainihin alqarnul awwal, sune sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka manhaji na da tafarki na da na malamai na waɗanda suka rayu akai shine nima akai nake tafiya, shine manhajin magabatanmu waɗanda suke na farko, salaful umma. Humul ladhina summa alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan su, summa alladhina yalunahum, sai waɗanda suka biyo bayan su, kama sabata zalika anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wato ainihin hakan ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahum afdalu min al-khalaf, su wa'yancan malaman da kake kallo sun fi suka fi falala akan wa'yanda suke na baya bayan nan, fi kulli fadilatin, akan dukkanin wani falala, min ilmin, sun fi su ilimi, wa amalin, sun fi su aiki da yada addini, wa imanin, sun fi su imani, wa aqlin, sun fi su hankali, wa dinin, sun fi su addini, wa bayanin, sun fi su iya bayani akan addinin, wa ibadatin, sun kuma fi su ƙarfin ibada. Ba yadda za ka ɗauko malamin ka wannan lokacin ka haɗa shi da sahabi, ba zai yiwu ba. Wa annahum aula bil bayani li kulli mishkilin, saboda haka su ne suka fi cancantan yin bayani akan kowace matsala. Hadha la yarfa'u illa man kabara al muallim, man kabara al ma'lum bi darura. Ba wanda zai yi inkari akan wannan sai dai wanda yake inkari akan abin da ya zama wajibi a san shi na addini a lalura, min dinin Islami, a cikin addinin musulunci. Wa dallahu Allahu ala ilmin, kuma ya bata Akan ilimi cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da al'umma, kuma shi ma ya sani. Saboda haka kowa ya riga ya sani wanda suka fi kowa shiriya cikin wannan al'umman su ne waye? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan manzon Allah. To saboda haka duk lokacin da ka ɗauko addini kake so ka yi, sai bai zamo samfuri ne daga cikin samfurin abin da suka rayu akai ba, to babu shakka kayi asara, kuma ba addinin musuluncin kake kafuwa akai yadda ya dace ba. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. So saboda haka wannan shine matakin farko. Mataki na biyu a manhajin salaf, tarabut, haɗuwa, haɗuwa, haɗuwa. Wani irin haɗuwa? Shine haɗuwa ta fuskan ƙuduri, haɗuwa akan aiki. Amma duk yadda ake so a haɗun nan, ana haɗuwa ne akan me? Akan gaskiya. Ana haɗin kai ne, ba haɗin baki ba. Shi yasa zaka samu wannan malamin yayi raddi ma wancan, wancan malamin yayi raddi ma wannan, wannan yayi raddi ma wannan. To manhajus salaf as-salih manhaji ne shumuli, manhaji ne da ya tattara komi da komi. Saboda haka manhaji ne wanda zai shiga babin kuduri da aqida na abin da ka kudurce a zuciyarka. Wal ibadati, zai shiga babin ibada da kake yi na sallah, azumi da sauransu. Wasuluki, zai shiga juyayinka da gudanar da al'amuranka ne da gobe. Wal akhlaqi, zai shiga ɗabi'unka. Me dalili? Saboda huwal manhajul islam, shine tafarkin musuluncin. Musuluncin shine sunnan, sunnan shine salafiyya din. Saboda haka koda baka ce kai salafiyya ba ne, kana tafiya akan irin wannan tafarkin, to kai salafi ne. Kuma baya cikin ka'ida sai ka zo ka sa wa sunanka suna as-salafi kafin tukuna ka zama salafiyya. A'a, kamar yadda baya cikin ka'ida sai ka kira sunanka da suna Ahlus sunna kafin tukuna kake zama Ahlus sunna. A in ka yi kuduri, kai aiki da tafarkin annaba, kai aiki akan tafarkin annabi da sahabbansa, to kai Ahlus sunna ne. Sama domin tantance ka da waninka, ba sufe, ba shi'e, ba qadire, to sai a ce kai Ahlus sunna ne. Abu nufi wanda yake tafiya akan tafarkin manzo Allah lokacin da ya ce fa alaikum bi sunnati. To wannan ya kamata mu gane wannan karatun. Allah ya sa mu gane. Saboda haka shi yasa manhajin ta fuskan itikadi, ta fuskan aiki, ta fuskan da'awa, duka tarabut ne, a haɗe yake. Ba a barin itikadi a kama aiki sai a ce aikin irin na Ahlus sunna ne amma aqidar ba irin ta Ahlus sunna ba ne ba. Ba a haka. Ba a kama aqidan kuma a bar aiki sai a ce aqidan sa ina Ahlus sunna ne amma dai aikin sa ba irin na Ahlus sunna ba ne ba. Ba a haka. Kamar yadda ba a kama aikin sai ya kasance a bar da'awa kuma sai a ce a aikin sa irin na Ahlus sunna ne amma da'awar ba irin ta Ahlus sunna bace ba, to shi bai zama cikakken Ahlus sunna ba. So manhajin salafiyya, manhajin Ahlus sunna, abu ne da yake hada tafiyar gaba ɗaya, kuma abin da muke tafiya kai kenan. Mu yi kuduri irin na salafus salih, mu yi aiki daidai iyawanmu irin na salafus salih, mu yi da'awa irin ta salafus salih, ya zamo ɗabi'unmu kuma irin na menene? Irin na salafus salih. Ibadanmu ya zamo irin na menene? Irin na salafus salih, salaful umma. To wannan shine mun haɗo kai gaba ɗaya, mun zamo mene? Mun zamo Ahlus sunna bi sifa amma. Wannan kenan. Saboda haka Allah yana faɗa: ya ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Kenan idan an yi riko da manhajin shine ake samun rabo. Duk wata aqida, duk wani tunani da kake kallo wanda ba na manhajin ba ne ba, to shiririta ne, shirme ne, shiririta ne kawai da shirme. Allah ya samu gani. Wannan manhajin shine manhajin da Allah ya ce dai: waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sai Allah ce wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce masu wannan aƙidar, masu wannan tafiyar su ne masu samun rabo. Kenan ba a samun rabo sai an bi manhajin Ahlus sunna ala fahmi salafi salih, shine ake samun rabo. Allah ya samu gane. Saboda haka musulunci da janibinsa gaba ɗaya dukkaninsa Yakan tafi ne akan at-takamulu safi, cika wanda yake gangariya. To cika gangariya ne yana ƙarƙashin tsari ne na musulunci akan tafiyar manhajin salafi salih. Saboda haka Ibnu Taymiyya yake faɗa, ya ce ash-shari'atu jami'atun, ya ce shari'a ta tattaro abubuwa ne a cikin Majmu'u Fatawa nashi. Wila likulli wilayatin, na dukkanin wani wakilci, wa amalin, da aiki, a fihi salahuddini wa duniya, a cikinsa akwai gyaruwan al'amuran duniya da gyaruwan al'amuran lahira. Wa shari'atu innama hiya kitabullah, ya ce shari'a fa shine littafin Allah, wa sunnati rasulihi, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma yaya? Wa ma kana alaihi salaful umma, akan abin da magabata na ƙwarai suka rayu akai. Shi yasa nace idan muka zo za mu ɗauki namazaj na malamai guda uku waɗanda ni na ɗauki biography na rayuwarsu: Imamu Tahawi, Imamu al-Baghawi, Imamu al-Barbahari, domin a san yaya suka rayu daga cikin salaf ɗin. Wa ma kana alaihi salaful umma fil aqaid, da abin da magabata na ƙwarai suka rayu akai na aqida, wal ahwal, da juyayunsu, wal ibadat, da kuma ibadarsu, wal a'mal, da aikinsu, was siyasat, da yadda suka gudanar da tsarin siyasarsu na rayuwa da kuma na addini, wal ahkam, da hukunce hukunce, wal wilayat, da yadda suke gudanar da shugabanci, wal atayat, da yadda suke ba da kyaututtukan su. Walaysa lil insani an yakhruja an shari'a fi shay'in min umurihi, baya halatta mutun ya fita akan wani tsari na shari'a akan wani abu daga cikin wato ainihin al'amarin. Bal kullama yuslihu lahu fa huwa fi shar'i, dukkanin lokacin da ya ga abu ya dace da wannan abun a mahanga irin na manhajin salafi salih, to wannan abun zai iya zama daidai ne a babin shari'a, saboda sun daura rayuwarsu akan hukunci ne da gabatar da abubuwa akan shari'a din, min usulihi wa furu'ihi, daga asalinsa da kuma rassansa, wa awalihi, da juyayunsu, wa a'malihim wa amalihi, da kuma ayyukansu, wa siyasati, da kuma siyasarsu, wa mu'amalati, da mu'amalarsu, wa gairi zalika, da makamantan haka. To abin da muka sani shine siyasar da ta gabata a lokacin da magabata suke rayi a da ba irin siyasa ce ta yanzu ba. Yanzu siyasa ce ake ta democracy, ta kafirci, kuma wadda su 'yan siyasan da damar su ba san addini ba. Shin sai mu yi intikali, mu tashi mu dinga yawo ƙofofin gidajensu domin mu masu addini ne, abin da suka samu su san mana? Ko kuma a'a, za mu tashi ne mu yi aiki, mu nema, in muna neman motan da'awa, mu nema da kuɗin mu mu saya. Idan mutum ya zo inda yake ya ba mu, ba mu neme shi ba, ya rage nashi, amma dai bayi da bakin da dai magana, ballantana ya saya mana kaskanci. Idan muka tashi ginin masallaci, ba za mu tara su ba. A cikin su akwai wanda idan aka yi wa'azin zinararsa zai ɓaci, akwai wanda an yi wa'azin liwatsi zai ɗauka da shi ake yi. Sai mu je mu kira shi, mu haɗa gidauniya, mu tara su, sai mu ce muna so mu gina masallaci, sai su ba mu kwangila na miliyan 100 akan a gina masallacin. Sai mu wayi gari kuma wa'azin zina in suna nan ba za mu iya ba, wa'azin liwatsi in suna nan ba za a iya ba. To shin haka za mu ci gaba da gudanar da rayuwan? Ba za mu iya gaya musu a rushe gidajen karuwai ba, ba za mu gaya musu cewa su tafi akan tsari na musulunci ba. Me dalili? Saboda sun gina ma masallaci, ko sun gina ma makaranta, ko kuma sun baka motar hawa, ko na abu makamancin haka. Shin haka magabatan suka yi? Ba haka suka yi ba. Su magabatan sun takaita da kaɗan, sun yi imani da abin da Allah ya ba su, sai suka zauna lafiya. Wannan shine tafiya irin ta manhajin magabata. Allah ya sa mu gane, Allah kuma ka raba mu da kwaɗayi. Wannan kenan. Saboda haka da wannan zai sa mu gane manhajin magabata wato ainihin a haɗe ke wajen abubuwan da suke shar'antawa, yakan fito ne alkitabu was sunna. Da'awarsu yakan dace ne da alkitabu was sunna, saninsu yakan dace da alkitabu was sunna, hanyar da suke bi su canja kwakwalan al'umma yakan dace ne da alkitabu was sunna. Sannan kuma abin da suke kafuwa da shi wajen hujja, kaga sun kafa turke mai ƙarfi wanda ba wai in zai isa ya cire shi, shine alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih. Alkitabu was sunna fa, amma ala fahmi madha? Salafi salih. Dole sai ya zamo akan fahimtar magabata. Wannan kenan. Mataki na uku shine sabawa Manhaji daga cikin manhajinsu ko tafarki daga cikin tafarkinsu yana iya kaiwa zuwa ga sabawa tafiyarka da kake kai. Wannan dalilin ne ya saka malamanmu suka waye gari suna cikin rudu, duk suka koma ƴan kwaram, suka ɗauka cewa da'awar da aka yi mata hidima, Sama'ila Idris, Sheikh Sama'ila Idris ya mata hidima, Sheikh Mahmud Gumi ya mata hidima, an gama wahalan, to ya kamata a samu achievement a cikinta. Achievement ɗin shine manyan gidaje, gidajenmu da AC, kamar yadda mene, kamar yadda 'yan siyasa achievement ɗinsu shine ya kasance su huta, su gina gidaje, su samu riba, su yi gida a London, su yi a Saudiya, su yi a kaza. To su ma sai suka zata haka ne. In an yi wahala wa da'awar, sai ka ji in kuna taɗe, ka ji mutum na gaya maka, ai lokaci ya kamata a huta, ai an yi wahala wa abun, yanzu lokaci ne na cin amfanin abun, cin amfanin abun. Wai lokaci ne na cin amfanin abun. Saboda haka yanzu motocinsa a kwambo ne dinga yawo. In kai magana sai ce shi shugaban ƙungiya ne. In kai magana sai ce shi menene, shi sakatare ne na ƙungiya, shi shugaban majalisar malamai ne, yawa, shi chief organizer ne. Saboda haka sai ya samu jeep irin jeep ɗin da sakataren gwamnati yake hawa kafin tukune yake gwada eh da a wasu sun yi achievement na da'awar. Sai a gidansa ya kasance da wuta ya ɗauke, generator zai tashi kamar yadda gidan ɗan siyasa yake. Wannan shine achievement na mene, na da'awar. Sai ya zama in ya fito daga masallaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka shirya da malaman sunna na wannan zamanin. Zai fito daga masallaci, daga masallaci zuwa mota sai an shimfiɗa masa kafir, shi ma ya taka kamar yadda gwamna yake takawa. Sai ya zama ya samu jeep ɗinsa, sai ya zama ya samu Hilux ya saya, shi ma da 'yan agaji ya tara su a ciki, duk inda zai je da yawo. Kuma ba fa neman rayuwarsa ake yi ba. Wanda zai yi haka dan ana neman rayuwarsa saboda 'yan bid'a suna neman rayuwarsa, wannan babu laifi. To amma kai rayuwarka na hannun Allah ne, shi ne zai kare ka a matsayinka na malamin sunna. Ka sa gaba gaɗi kanka tsaye, ba wanda ya isa ya taɓa ka sai lokacin ka yayi. Sai ya nemo irin doguwar motar nan mai kama da Najeriya ɗaya karama ɗin nan, me sunanta ne, wanda gwamnoni suke sa 'yan majalisunsu a ciki. To yanzu kowane malamin ƙungiya babba shi ma na da ita. In ya tashi ya ebo zugansa, sai ya yi zuga kaman gwamna, sai kaga wannan motan a cikinta na alfahari. Kwasta ko irin wannan motan. Yadda 'yan siyasa suke kafafa da mulki, to haka malamai suke kafafa da mene a yau, da mulki, da mene, da mene, da karatu. Haka suke kafafa da mene, da jiji da kai da iliminsu. To alfahari baya cikin manhajin salafiyya, jiji da kai baya cikin manhajin salafiyya. A halin da Ahlus sunna suke ciki a Najeriya, ba lokaci ne na sayan manyan motoci ga malamai ba. Lokaci ne da ya kamata malaman su yi amfani da kuɗinsu wajen raya addinin da ɗaga matasa, su biya musu kuɗin makaranta, su yi karatun addini da na boko domin su raya addinin. Lokaci ne na shawari da muka bayar da ya kamata maimakon ku koma 'yan siyasa suna zubar muku da mutunci, me zai hana kuɗaɗen da kuke sayan motoci da shi, kuɗaɗe da kuke ɗinka manyan riguna da shi, ku tafi ku je ku yi creating na sabuwar jam'iyya mana, ku yi mata rijista. Nawa ake yin rijistar ne kan na jam'iyyar da za ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa, ta tsayar da gwamna? Kuna ganin irin cin kashin da ake wa malamai. Shi malami, gwamna zai iya fitowa malami ya tallata shi. Idan aka tashi za a ci mutuncin malamin, in da a ci mutuncin gwamnan, gwamnan sai ka ji malamin a mimbarinsa yana mene, yana kare shi. Ai ba ku fahimce shi ba ne, distinguish kaza, His Excellency kaza, yana kare shi a mene, a mimbarinsa. Amma fa kai malamin, inda wasu 'yan jam'iyya ko cikin yaransa wani zai maka rashin kunya, gwamnan ba zai fito ya kare ka a mene ba, daga gidan gwamnati ba. Kayi kaɗan. To da mutuncinka da mutuncin gwamna wanne yafi? Da mutuncinka da mutuncin ɗan majalisa wanne yafi? Da mutuncinka da mutuncin sanata wanne yafi? Ni ban taɓa ɗauka akwai wani shugaban ƙasa da yake ɗauke da abin da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ni da shi ba, wanda ya fi ni daraja a kansa ba. A'a, kawai shi shugaba ne. Amma na rantse da Allah, wallahi ban taɓa jin yana ɗauke da abin da wallahi ya fi ni ba, sai dai idan yana ɗauke da ilimin addini da ya fi nawa. Ba wani gwamna da ni nake ɗauka a zuciyana akan cewa wai ya fi ni saboda gwamnati tana hannunsa. A'a, ya fi ni ne saboda mulkin kawai da Allah ya bashi.
Amma bana jin a zuciyana zan kaskantar da kaina a kansa saboda shi gwamna ne. A'a, ni bana jin haka a cikin zuciyana, saboda manhajin salafiyya ba ma kaskantar da kanmu saboda shugabanci da kuɗi da yake hannunka. Amma za mu girmama ka a matsayinka na shugaba, za mu kimanta ka a matsayinka na shugaba. Allah ne ya baka. To kuma wannan bai baka lasisi na mu kaskantar da kanmu, mu tafi mu je mu zube a falonka, ko matarka ta kira mu tana high table, mu muna ƙasa. Kamar yadda ya faru a kwanan nan, wasu gurɓatattun malamai, yawa matar gwamna ta kira su daga cikin gwamnoni, ta ajiye su suna ƙasa, tana sama. To kada Allah ya jarabce ni, amma kaf ƙasan nan ba wata matan gwamnan da ta isa wallahi tana zaune a kujera ina ƙasa. Wallahi Allah bai yi ta ba, Allah bai yi ta ba. Saboda ban ji a zuciya na dan tana matan gwamna ta fi ni ba. Kawai ina ji ne a matsayin ta na matar gwamna, mijinta Allah ya bashi mulki, zamu masa biyayya har ya sauka. In yayi umarni a cikin jiha zamu bi saboda mu masa biyayya, shi shugabanmu ne. Amma matar gwamna, ita gwamna na ne? A ita matar gwamna ne. Amma yanzu saboda rashin sanin yancin kai a ƙasan nan, matar gwamna to ita gwamnan mata ne, shi kuma gwamnan gwamnan maza ne. Ku zamto abun koyi, ku zamto abun koyi. Ɗaya daga cikin gwamnoni, daga cikin gwamnonin da suka yi gwamna a Kano State, ai sai da ya dakatar da matarsa akan sa baki akan hidiman gwamnati. Haka ne? Shugaban ƙasa cikin shugabannin ƙasan da aka yi wanda ya rasu, ai yayi ta ƙoƙari ya taka wa matansa burki akan sa baki da take akan mene? Akan hidiman gwamnati. To ni a kalan yadda aka raine ni, ban taba jin cewa akwai wani gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko reps, ka ji yadda nake, ko reps ko commissioner da na ji a zuciyata aka rene ni akan in kaskantar da kaina a gabansa dan yana da kuɗi ko dan na da mulki a hannunsa ba. Iyaka tarbiyyar da aka min shine in masa biyayya a matsayinsa na shugaba. Amma ba zan taɓa ɗaukan kaskanci saboda kai shugaban ƙasa ba ne, ba dan taɓa ɗaukan kaskanci saboda kai gwamna ba ne, ba dan taɓa ɗaukan kaskanci saboda kai sanata ba ne, ba dan taɓa ɗaukan kaskanci saboda kai reps ba ne ba. Ka riƙe kuɗinka, in riƙe talauci na da karantarwa na. Wannan ita ce tarbiyyar da aka mana. Saboda haka idan ba ku san, in ba ku san wa kuke saurara ba, gashi ina gaya muku asalin yadda nake, ku san yadda nake. Yawa, ku san yadda nake, ku san yadda nake. So saboda haka ba ma ɗaukan kaskanci, ba ma ɗaukan kaskanci saboda mu yi kuɗi wai sai mu yadda mu juri kaskanci. Ba ma haka. Wannan ba aqidar mu bace kuma ba tafiyar mu bace ba. So yana da kyau kowa ya fahimci wannan. So saboda haka lokaci ne da ya kamata su ahlus sunna su fahimci cewa lalle Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima. Daga cikin ni'iman da Allah madaukakin sarki ya musu shine ya musu baiwa. Daga cikin baiwan nan shine akwai abin da Allah ya ba su. Abin da Allah ya ba su ɗin nan ya ba su ne domin wato ainihin ya jarabce su. Wannan jarabawan kuma idan baka yi hattara ba, to jarabawan za ta kai ka zuwa ga wato ainihin shiga hawuya ko kuma afkuwa a cikin da jefuwa tudun da wato ainihin ba za ka tsira ba. Don haka a manhajin da muke tafiya a kansa, ba ma yadda da kaskanci, ba mu yadda mu sai da addinin mu sayi kaskanci ba. Mun yadda ne akan cewa mu tsaya mu yi aiki wa addinin domin sunnan ta rayu, ko da rayuwar mu zai kare ba matsala ba ne, amma dai sunnan ta rayu. Saboda haka shi yasa nake ba da shawari a wancan lokacin akan cewa su malaman su rage ɗinka riguna masu tsada, su rage sayan manyan motocin da suke shan durom a sati. In ka irga kuɗin mai ɗin ya kai ma a yi creating ɗin sabuwar jam'iyya wanda za a tsaida shugaban ƙasa, a tsaida gwamna, a tsaida reps. Ku daina sayan kaskanci. Matar gwamna ta kira ku, ku zube a gabanta. Matan shugaban ƙasa ta kira ku, ku zube a gabanta. Matan kwamishina mata kai tana iya kiran malami saboda mayunwaci ne, makaskanci ne.
Ta kira shi. Ku daina yawo gidajen 'yan siyasa, gidan sanata ka je a walakanta ka, a ci mutuncinka, a ɗauki miliyan 1 a baka. Gidan kwamishina ka je ka bi layi, kana malami ka bi layi, ka shiga ofis ɗin kwamishina, ka je kwaram ya daka ma tsawa, ka fito ka jira tukunna kafin in ya gama abin da zai ya ɗauki 50,000 ya baka. To ni ba a raine ni akan wannan ba, ba kuma zan yi wannan ba insha Allahu. Yawa, duk kuɗinka, duk mulkinka, ka riƙe kuɗinka, ka riƙe mulkinka, ba ni da kes da kai. Yawa, ni kuma ka banni in riƙe talauci na da mutunci na da abin da aka karantar da ni akan in yaɗa shi da kuma jarabawan da Allah ya mun. Saboda haka wannan kaɗan ne daga cikin manhajin salafiyya da kuma wato ainihin manhajus salaf, huwa al-islamul musaffa. Manhaji ta farkin magabatan nan shine asalin musulunci gangariya, wanda muka masa take mai taken "An yi walƙiya mun gane". Zan tsaya akan wannan nukutan insha Allahu ta'ala, saboda karatun na da yawa. A gobe insha Allahu zan ɗaura karatun daga inda ya tsaya. Gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, bayan mun zo za mu ɗaura daga inda muka tsaya akan bayani akan cewa shin ahlus sunna yana iya ɗaukan ƙasƙanci a manhajinsa na karantarwa? Ba ma ɗaukan ƙasƙanci a manhajinmu na karantarwa, kamar yadda na yi ishara akai. Wannan shine zama na farko a cikin wannan karatu wanda na masa take da suna "An yi walƙiya mun gane". Wannan shine aƙida na, kuma abin da aka rene ni akai kenan, kuma abin da nake rayuwa a kansa kenan. Kuma insha Allahu ta'ala ina roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kashe ni akan wannan. Kada Allah ya jarabce ni ya haɗa ni da zamiya ko kwaɗayin da zai sa in iya canja wannan manhajin akan abin da nake tafiya akai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa in dai har a jarrabawa na zan iya canja wannan abin, al'umman musulmi su iya ɓata sanadina, to ina roƙon kada Allah madaukakin sarki ya bar rayuwa na ya kai lokacin da dan canja. Allah ya ɗauki rayuwa na kafin lokacin canjin ya zo. Wannan shine abin da nake rayuwa a kansa, kuma abin da aka rene ni akai kenan. Saboda haka bana yin addini ko karantarwa domin in gamsar da wani, kuma kazalika ban fara domin in ƙarfafa wani ba. A'a, na fara ne domin in ƙarfafa musulunci na, in kuma yi aiki wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Insha Allah ta'ala yau anan zamu tsaya in Allah ya yarda. An yi walƙiya mun gane, wannan shine zama na farko. Gobe insha Allah ta'ala idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, in mun zo zamu yi zama na biyu in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya sa dukkanin abin da zamu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka wadata mu da faɗin gaskiya. Allah ka sa duk abin da zamu faɗa ya zamo gaskiya ne. Allah, yadda ka jarabce mu da amanan wannan al'umma, ka sa harshen mu yana fita al'umman ta ji, ya Allah ka sa duk abin da zai fita a wannan harshen gaskiya ne. Ya Ubangiji Allah, ka raba mu da fuska biyu. Allah ka sa mu yadda da kunyan duniya da batawa da kowa, amma a lahira mu yi murmushi. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiryarka. Insha Allah ta'ala nan zamu dakata. Akwai mai tambaya? Na'am malam. Na'am, tambaya na farko shine, na'am. Ƴaƴan kuyangi, ƴaƴan kuyangi, kamar misali mutum yana da kuyanga sai ta aihu masa, da kuyangan ta aihu, ta yi ita abinda ta haifa maka menene? Ai shi ɗa ne. To saboda haka wannan ɗanka ne, shi ɗanka ne. So saboda haka wannan babu laifi idan aka zo zaka iya abin nan ɗinsa. Na'am. Na'am. A matsayin ‘'ya'yansa. Na'am. Wannan shi ma maganganu da malamai suke akan cewa mutumin yaron da aka haifa ba ta hanyar aure ba, shin yana iya cin gadon babansa ko da uban ya karɓe shi a matsayin ɗa ne, ya san ɗansa ne? Eh, akwai malamai da yawa waɗanda da yawa daga cikin mazahib sun tabbatar da cewa ba zai ci gado ba, sai dai a kyautata masa. To amma kaɗan daga cikin wasu malaman Shafi'iyya suna gwada cewa yana iya wani matuƙar uban ya yadda a matsayin ɗansa ne, ana iya ɗaukan gado a bashi. Ana iya ɗaukan gado a bashi. To amma fahimtar da nake kanta ita ce fahimtar jamhur, Cewa ba zai ci gado ba sai dai a masa ihsani a matsayinsa na ɗa. Shi ba zai ci gadon baban ba. Ina fata an gane. Sai dai a masa mene? Sai dai a masa ihsani. Wannan kenan. Wannan shine. Na'am. Akwai wani mai tambayan? To, ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe, in Allah ya yarda, za mu zo sai mu daura karatu insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhirata allati ilayha ma'adina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udzu bika min munkarati al-a'mali wal akhlaqi wal ahwa. Allahumma inna na'udzu bika min munkarati al-a'mali wal akhlaqi wal ahwa. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa izna min sharri nufusina wash shaitan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe bayan sallan asubahi a daidai irin wannan lokaci insha Allah ta'ala, Allah ya samu na cikin rayayyu.